Mahaifiyarka idan ka saya mata lemo sai ta ce Allah ya maka albarka. Ka taba jin ta ce thank you? Shi yasa gaba ɗaya ‘ya'ya albarka ake nema musu. Yanzu mun waye gari muna zamanin da ni'imomi da dama Allah ya bayar, ya cire albarkar, sai suka zama bala'i. Albarkar kuɗi ya yi ƙaranci yanzu, albarkar ilimin addini ya yi ƙaranci, albarkar ilimin zamani ya yi ƙaranci, albarkar haihuwa ya yi ƙaranci. Mun tashi muna yi wa iyayenmu wanki da guga. Ka tambayi kanka tsakani da Allah, in a birni kake, rabon da ɗanka ya wanke kayanka ya goge tun yaushe? Ko ya wanke maka mota, ko ya wanke maka gidanka, wa yake tunanin wannan? Amma da waɗancan hidimar 'ya'ya ne ke yi wa iyayensu, kuma ba sa kula da wai babansu Alhaji ne ko allaji ne, aikin 'ya'ya ne su wanke wannan. Yanzu duk an daina. Me dalili? Saboda albarkar ta yi karanci. Hatta ilimin addini a yanzu ka kula a wajen jama'a da dama albarkar ta yi karanci. Ina ilimi zai albarka? Ba a nemi karatun don Allah ba, ba a karantar da shi don Allah ba, ina zai albarka? In ya zama manufar karatu da karantarwa shine don mutane ka burge su, to ina za samu yardar Allah da wannan? Ina ilimi zai albarka? Yanzu ba akwai almajiran da suna jin kunyan su ce malam wane ya karantar da su. Me dalili? Watakila a wani ƙauyen sun fi malamin nasu shahara. Malami ba zai fito ya ce wai malam wane ne ya koya mini ba. In kana son ilimin kai albarka, sai ka yi itirafi da wanda suka koya maka tun daga alu an baki wauzal ko alifun ba'un ta'un sa'un. Duk wanda ka taɓa zuwa gabansa ka koyi karatu sau ɗaya, to ka fito ka ce wane ya karantar da ni. Za ka riƙa kaddara shi, za ka riƙa mar addu'an Allah ya ƙara masa albarka, Allah ya sa iliminsa ya zama mai amfani. Yau mun kai zamanin da ɗalibi a yanzu da bai wuce shekara 40 ba zai kalli wanda yake ya fi shekara 40 yana karatu yana karantarwa, zai zage shi ya ci mutuncinsa. Mai iya yiwa ya karantar da shi. Ba cewa aka yi kai a gyara ba, amma akwai wanda saboda falalarsa ta fi kuskurensa, in ka ga kuskuren sai ka neme shi ka masa nasiha. Mai iya yiwa ma abin da kake zaton kuskuren ne ba kuskuren ba ne, ya fi ka hujja saboda akwai information da kai baka da shi. Amma yau babu wannan, ya zama harka ce ta karantarwa. Wanda bai wuce a ce yana ibtida'iyya aji ɗaya ba ya zo mai wa'azi, saboda social media ta ba wa kowa daman ya zama shaihi. Kowa zai iya kafa Facebook ya yi wa'azi. Wani idan ka gan shi sai ka ga gashi ka ɗauka furfura ne, ashe gashin aihuwa ne, wai shi ma zai wa'azi. To in ma furfuran ne, furfuran ba na yin ta kasa da shekara 30 fa. Yan shekara 25 ga akwai masu furfura. Ba wai dan kayi furfura ina cewa ka girma ba. Wani zai shekara 60 bai da ita, wani bai kai 40 bai yana da ita. Ba halitta ba ce? Kowa da yadda Allah ya halicce shi. So in muna son ilimin mu yi albarka, mu nemi ilimin don Allah, mu karantar da shi don Allah, kuma kar mu nemi yardar mutum, yardar Allah muke nema a ciki. Kuma mu riƙa dagewa muna kwatanta aiki da abin da muke karantarwa, ya zama a aikace abin da muke karantarwa muna koyi da shi. Mafhum? Tayyib.